Na'am.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar Najeriya su sake zaɓensa a karo na biyu yayin zaɓen shekarar 2027. Yana mai cewa gwamnatinsa za ta ƙara yin ƙoƙarin sayo-sayen tattalin arziki da kuma samar da ƙarin ci gaba idan aka ba shi damar ci gaba da mulki. Tinubu ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa a taron kasuwancin ƙasashen Afirka da aka gudanar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda, inda ya ce wa'adin mulkinsa na biyu zai fi mai da hankali ne wajen ƙarfafa gyare-gyare da gwamnatinsa za ta ƙara domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya.
To, kasan dai shi mai girma shugaban ƙasa ya fita ya kai a ziyarce-ziyarce ko kuma ya halarci tarurruka masu muhimmancin gaske.
Na'am.
Na farko ya je Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a taron da ƙasar Faransa ta shirya da ƙasashen Afirka domin a lalubo hanyoyin zuba jari da ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin Faransa da waɗansu ƙasashe na Afirka.
Na'am.
Daga nan ne kuma aka tafi a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda.
Na'am.
Nan ma aka yi taro mai muhimmancin gaske, kuma a nan shugaban ƙasa Tinubu ya gana da manyan-manyan attajiran duniya.
Na'am.
Mu ma manyan-manyan attajiranmu irin su BUA da su Dangote da suka mara masa baya sun gana da masu zuba jari a sauran ƙasashe da kuma ƙoƙarin da suke suwa na samun mafita a waɗansu ƙasashen duniya.
Na'am. Na'am.
A wannan taro dai gaskiya sun yi armashi sosai. Fatanmu sakamakon da za a samu a ciki ya amfani al'ummar Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan wuri ne ya nanata a kiransa ga 'yan Najeriya cewa su sake ba shi dama a zaɓen 2027 domin ya sake mulkan Najeriya tsawon shekaru 4.
27. Na'am.
Duk da dai 'yan Najeriya suna ganin cewa kamar shekaru 3 na Tinubu an samu tinja-tinja ta fuskar zamantakewa da rayuwa da rashin jin daɗi, har al'amuran tsaro sun ƙara ta'azzara musamman a yankin arewa maso yamma, da kuma Boko Haram ma da te ƙasa a arewa maso gabas ta sake kunno kai, ga kuma yankuna irin su Niger da su Kwara, a kwanan nan ma har da jihar Oyo, da duk su ma sun shiga cikin wannan taswira ta rashin tsaro na Najeriya.
Na'am. Gaskiya ne abubuwa. Gaskiya ne. Na'am. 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 Suna cikin rikice-rikicin. Gaskiya ne. Na'am.
Ga kuma al'amarin rayuwa da tsadar rayuwa da tsadar taki a wajen manoma, duk da farashin abinci ya karye amma ana ganin shigo da abinci daga waje ne ya tasiri, kuma wannan ba shine mafita ga 'yan Najeriya ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To kuma ga jam'iyyun adawa su ma kuma a hargitse a wargaje, suna ta zargin gwamnati da sa hannu wajen hana su zama cikin hayyacinsu da kuma rashin natsuwa, a rashin tattara hankulan su wuri guda.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To. Na'am.
To yanzu dai akwai ADC, akwai NDC, akwai SDP, akwai CPRP, akwai ma APM take ne a sabuwar jam'iyya da ta kunno kai a Bauchi da Oyo.
Na'am. APM, na'am. Gaskiya ne haka. Na'am.
To dai ga kuma yanayin zaɓe na ya ga ita kanta jam'iyya mai mulki tana ta samun rikicin cikin gida wajen zaɓen fidda gwani.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ko a nan Kano Gwamna Abba Kabiru Yusuf kullum yau in ya sasanta Barau Jibrin da ATM Gwarzo, gobe sai ka je na sasanta Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan.
Ƙwarai da gaske sai ka ji wani gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Ga kuma Kano ta tsakiya ita ma har yanzu akwai tarzoma a ɓangaren AA Zaura da gidan Malam Ibrahim Shekarau da dai abubuwa da dama a fagen siyasa wanda na tabbata nan gaba kaɗan ma abubuwa za su ƙara zafi musamman ga jam'iyya mai mulki.
Gaskiya ne. To. Na'am.
Saboda yawa yawan abubuwan da suke faruwa a cikin gida, in aka yi tunziri to in aka yi ɓari ba za a kwashe duka ba, sauran jam'iyyu ne za su zo su ci ribar rigingimun da ake na cikin gida.
Abubuwan su ma na'am baba.
To dole Tinubu yana buƙatar ya lallashi 'yan Najeriya a daidai wannan lokaci, muddin yana so ya cika burinsa na yin mulki wa'adi biyu.
Na'am baba. Mulki.
A kuma masu kaɗa ƙuri'a dai da ƙarshe su ne za su yanke hukunci a ranar 16 ga watan Janairu, ranar da za a fara babban zaɓen ƙasar nan a na 2027.
Na'am. Gaskiya ne wannan. Na'am baba. Allah ya nuna mana lafiya baba.
Amin amin.
Baba, a nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP Peter Obi ya soki yadda shugabannin ƙasar Najeriya ke gudanar da ziyarce-ziyarcen ƙasashen waje ba tare da bayyana irin ribar tattalin arzikin da ƙasar ke samu ba.
A ga kimanta da sauransu, in ya so ya ɗebi sauran ministoci su raka shi.
Na'am, gaskiya ne.
Amma ba kowane irin taro ne ya kamata a ce shugabanninmu suna fita suna barin ƙasa ba, musamman a lokacin da harkokin tsaro suke ƙara ta'azzara, musamman a lokacin da 'yan ƙasa suke ta koke-koke game da rashin jin daɗin rayuwa da tsadar rayuwa da sauransu.
Na'am. Ta'azzara, na'am. Na'am baba. Tsadar rayuwa haka.
Kuma kamar yadda Peter Obi ya faɗa ɗin, ya kamata duk sanda aka fita aka dawo, inda nake ɗora laifi akan ma'aikatar yaɗa labarai kenan.
Na'am baba.
Har yanzu kamar ma'aikatar yaɗa labarai ta Najeriya bata fahimci me aikinta ba.
Da sai ta fi kowace ma'aikata samun kasafin kuɗi.
Samun To.
Saboda ai ita ma'aikata ce ta komai da ruwanka.
Gaskiya ne.
Duk wata ma'aikata a Najeriya in ta abinta, ta rairaye, ta tace, ta tsefe, ta tankaɗe, ta tuƙa, aka raba, to ya kamata ma'aikatar labarai tana da alƙalama game da abin da take yi.
Na'am, a ciki.
Da aka fitar shugaban ƙasa zuwa ƙasashen duniya, kamar yanzu fitar da ya tafi Kenya, ya zo ya tafi Rwanda, ya kamata a ce yanzu Muhammad Idris shi kawai ake ji a kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin da jaridu da social media domin ya faɗi alfanu na wannan ziyara da shugaban ƙasa ya yi zuwa waɗannan ƙasashe.
abubuwan da suka je suka yi.
Me waɗanne irin 'yan kasuwa aka haɗu da su, wanne irin alƙawura aka ƙulla da su za su zo su zuba jari. Ga kamar yanzu ɗaya daga cikin abin da Tinubu ya samu shine tattauna da yi da wannan kamfani masu ƙera jirage, wanda har aka alkawarin cewa akwai jiragen ma da Najeriya ta saya na yaƙi, ya ce a gaggauta kama mana su.
Na'am baba. Na yaƙi.
Kaga wannan a iya cewa an wannan tattauna da shi da wannan kamfani ta yi amfani.
Ta yi amfani.
Sannan kamfanin suka yi alkawari za su zo Najeriya su samar da wani sansani ko kuma wata cibiya ta gyara jirage na yaƙi, wanda watakila ba Najeriya ce kawai za ta riƙa kai jiragenta ba, duk ƙasashen da ke makotaka da mu in sun tashi, maimakon su tafi Turai su kai gyaran jirgin su, kaga sai su zo Najeriya.
Za su Za su Gaskiya ne wannan, Gaskiya ne.
To kaga wannan ba ƙaramin alfanu ba ne. To amma Muhammad Idris aikinsa ne mu muke masa. Ya kamata a ce ma'aikata yaɗa labarai kullum a tsaye take.
Gaskiya.
Ko tari shugaban ƙasa yi, ta san me ma'anar wannan tarin. Ko kallon shugaban ƙasa yi wani minista a cikin taro, to a san ma'aikatar labarai ta fito da wani labari mai ma'ana da zai amfani Najeriya, ta sanar da 'yan Najeriya.
Labari.
To amma gaskiya akwai kamar rauni a yadda ma'aikatar labaranmu take aiki.
Gaskiya ne. Rauni.
An yi ministoci na yaɗa labarai a baya wanda suka amsa sunansu.
Na'am baba.
An yi Profesa Jerry Gana, wanda ko me aka yi ana fitowa duk duniya za ta sani game da Najeriya. An yi Labaran Maku, dan uwanmu dan jarida, wanda shi ma ya minista yaɗa labarai, shi ma a lokacin sa ma'aikatar labarai ta samu karsashi. To amma gaskiya kamar yanzu akwai buƙatar sake yin garan bawul a ma'aikatar labarai ta Najeriya, don nan ne 'yan Najeriya za su san me ma shugaba ke a cikin gida, bare kuma ya fita ƙasashen waje.
Baba. Baba, idan muka tsallaka jihar Katsina, aƙalla 'yan majalisar tarayya takwas ne suka rasa tikitin komawa majalisar tarayya a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar ta Katsina gabanin zaɓen shekarar 2027. Jihar na da kujerun majalisar wakilai guda 15, kuma gaba ɗayansu suna hannun APC. Daga cikin waɗanda suka rasa tikitin akwai Sani Aliyu Ɗanlami mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, da kuma Aminu Jamo mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai Aduwa, da kuma Sani Lawan mai wakiltar Bore da Zango. Sauran sun hada da kuma Abubakar Yahaya, Ahmad Yusuf Ibrahim da kuma Ahmad Abubakar. Haka kuma Dalhatu Tafoki mai wakiltar Kankara da Sabuwa da Faskari, wanda ya sauya sheka zuwa PDP, ya samu tikitin komawa majalisa a sabuwar jam'iyyarsa. Kazalika sanata mai wakiltar Daura Nasiru Sani Zango shi ma ya rasa tikitin komawa majalisar ta dattawa.
To na farko dai bari in ɗan yi mana gyaran sunayen garuruwa.
To.
Akwai Sandamu, akwai Ɓaure, da waɗannan yankuna ne a yankin Daura. Akwai Tafoki, shi ma sunan gari ne a nan dai jihar Katsina.
Na'am.
Waɗannan sunayen garuruwa ne waɗanda suke fitattu, wanda ya kamata dukkan mu san su, saboda Daura kusan ita ce asalin Hausa bakwai.
Gaskiya
Na haka ya kamata da abin da ya fito daga nan a matsayinmu na Kanawa, kuma tun da mu Hausan mu ake amfani da ita a duniya da kafafen yaɗa labarai, to ya zama na a wajen mu ake jin yaya cikakken sunayen waɗannan wurare suke. To kuma rashin samun tikiti ko kuma rashin samun nasara a zaɓen fidda gwani ya zama kamar ruwan dare gama duniya a jam'iyya mai mulki ta APC.
Na'am.
Ko a ba Katsina kawai ba, ko da za a ina kwanan rediyo, mun ga inda a Jigawa ma waɗansu masu ci 'yan majalisa na yanzu suka rasa kujerunsu.
Na'am.
A ma'ana suka rasa sake damar tsayawa takara a jam'iyyarsu ta APC. Sannan kuma a nan Kano ma, duk da ƙoƙarin da gwamna yake ta yi na sasanci, har yanzu akwai waɗanda ba lallai ne a Kujerar tasu su sake samun ta ba, ma'ana a cikin gida ma samun tikitin takarar, bare kuma an je gwabzawa da sauran jam'iyyu.
Haka. Mm. Da sake eh. Haka. Na'am.
Kuma dama dai wannan ai sharar fage ne.
Mm.
A jam'iyyar ka ta tsaye da kai, to kuma sauran jam'iyyu su ma suna nan za su fito da nasu gwarazan waɗanda suke ganin za su kara.
Mm. Gaskiya ne, su ma suna da nasu 'yan takara. Gaskiya ne.
A kai da kake kai dama babban matsin lamba ya fi kan wanda yake kai, saboda zai nuna me yayi da har yake gani ya kamata a sake zaɓarsa.
Mm. Yake kai. Na'am. Mm. Za a ƙara zaɓensa haka.
Yauwa, raba kuɗi ko sayan babura ko sayan injin markaɗe da na taliya shine kawai aikin ɗan majalisa.
Mm. Mm. Na'am.
Wani irin kyakkyawan wakilci kawai mutanenka?
Gaskiya ne.
Waɗanne irin dokoki ne suka taho za su ƙwari mutanenka ka yaƙe su ka tabbatar ba su samu shigewa ba?
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Waɗanne irin dokoki kuma ka taimaka aka yi na wanda zai kyautata al'ummar Najeriya da mazaɓar da kake wakilta?
Mm.
Kuma wani irin shige da fice ka yi a kasafin kuɗi ka tabbatar yankinka an sa masa kuɗi na ayyukan raya ƙasa da ya shafi yin tituna ko samar da ruwan sha ko ilimi ko lafiya ko samar da ayyukan yi ga al'ummarka.
Yankinka ya gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Waɗannan su ne yawanci ma'aunin da za a yi amfani da su wajen auna 'yan majalisarmu ko da sun tsallake a wato zaɓen fidda gwani a cikin gida.
Mm. Na'am. Na'am baba.
Kuma dai kamar yadda na faɗa, jam'iyyar APC ai ba ita kaɗai ce jam'iyya ba, akwai jam'iyyu da dama suna nan, kowa yana fafutuka.
Da ba haka.
Akwai PDP, akwai ADC, akwai NDP, akwai NNPP ga su nan, akwai PRP, akwai SDP ga su nan, akwai wata sabuwa ma APM ko ta mutanen Bauchi da Oyo.
Mm. NNPP ga su nan. Gaskiya ne, da dama kala kala. Mm. Mm. APM ƙwarai da gaske. Mm. Haka. Mm.
To duk dai ga su nan sun fuffuto.
Na'am.
Don haka kowa yana da dama ya zaɓi, ya ga ya darje, ya ga waye ya cancanci ya wakilce shi.
Mm. Mm.
A daɗin dimokuraɗiyya kenan.
Na'am baba. Baba, a nan kuma al'ummar birnin Kano da kewaye na ci gaba da kokawa kan yawaitar faɗan daba a unguwanni daban-daban a cikin wato unguwannin da muke da su a cikin jihar Kano. Rikice-rikicen sun fara haifar da fargaba tsakanin mazauna yankuna daban-daban tare da barazana ga harkokin yau da kullum da walwalar al'umma. Mazauna wasu unguwanni da dama sun bayyana damuwa kan yadda ake samun faɗan daba lokaci zuwa lokaci, lamarin da ke jawo asarar dukiya da jikkata mutane a wasu lokuta.
Gaskiya ne, kwanan nan a ƙarshen makon nan an ɗan samu rashin jin daɗi a yankin Ƙofar Mazugal da yankin Mayanka Abatuwa, wanda har harkokin ciniki na dabbobi da yankan dabbobi ya tsaya cak, har sai da jami'an tsaro suka zo, sannan kuma aka samu waɗansu mahankalta a wannan kasuwa, aka zauna aka sasanta kowane irin rikici ne taso.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am baba.
To ni babban abin da yake bani takaici, Malam Abubakar, game da rayuwar mu ta wannan zamani, ba ma warware duk wata matsala ko saɓani ta hanyar zama a tattauna, sai dai a fito da makami.
Na'am. Mm. Oh. Mm.
In akan titi ne mai babur ya gogi mai mota ko mai mota ya gogi mai babur ko mai adaidaita, maganar farko da zaka ji ita ce ashar.
Mai babur. Mm. Gaskiya ne, zagi.
Ita za a lailayo a maka. Baka zaka yaro ɗan shekara 20 sai ya kalli dattijo ɗan shekara 60 yana cikin mota sai ya zunduma masa ashar.
Mm. Ya salam. Mm. Ya hayya.
Babu kunya, babu jin tsoron Allah.
Mm.
Ga baki ɗaya haka rayuwar mu ta zama.
Haka. Na'am.
Rashin tarbiyyar ta zama ita ce yau da kullum, maimakon tarbiyyar ta zama ita ce take zama fitila, take zama jagora a gare mu.
Mm. Abin ya taɓarɓare. Haka. Mm. Gaskiya ne. Na'am. Mm.
To wannan duk shine ya fasu ya kai ga maganar faɗan daba.
Mm. Na'am.
An fara tun lokacin da waɗansu 'yan takara suka fara kamfen a nan Farm Center, aka farfasa akwakun masu sai da waya, aka yi musu sata.
Mm. Akwatunan masu saida wayoyi, gaskiya ne. Na'am.
Daga baya aka zo rantsar da mataimakin gwamna, a ranar ma aka sake faɗa aka kashe mutane.
Mm.
A sannan kuma yanzu ga abin ya ci gaba da fasuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ɗazu ma Nura Bature yake gaya mun har a Hotoro. Kaga Hotoro ai wuri ne ma da ba ma ka lissafa shi a cikin ƙungiyoyi da ake yin irin waɗannan faɗace-faɗace na daba.
Ba ka gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ne baba.
Dama dai in ana zancen daba, mu san da muna yara ma gabaki ɗaya in ka ɗauki Warure da Mandawari shikenan ka gama zancen faɗa a Kano.
Mm. Na'am. Na'am. Faɗa. Daman dai can a can ne za ka ji.
To yanzu su kuma gashi gabaki ɗayan sun yi shiru.
Gaskiya baba.
Su Allah ya kawo musu mafita sun daina.
Sauƙi sun samu.
To mu me yasa sauran yankuna sababbi irin su Sheka ɗin nan, irin su Ɗorayi, irin su ina ne, Ƙofar Mazugal, Fage, Ƙofar Mata, Zage, kullum kaji yara sun ɗauki makamai suna farwa junansu bakin kasuwar Rimi.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya.
To ina al'amarin zai kai mu?
Mm. Baba, me kake ganin za a yi domin a magance wannan matsala?
Ni kullum abin da nake faɗa, Abubakar, shine mahukunta su yadda ko ɗan waye ya cancanci ya samu ilimi.
Mm. Na'am. Na'am baba.
Ilimi shine mafita akan wannan al'amari.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
In aka tabbatar duk makarantu a gyare suke na gwamnati,
Mm. Na'am.
Su daidai su takara su gasa da makarantu na masu kuɗi.
Makarantu na kuɗi haka.
To wallahi tallahi ilimi zai zama shine mafita ga waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Mm.
Saboda yaran mutane talaka in har suna zuwa makaranta, sun tabbatar za su je makaranta, za a koya musu, akwai abin zama, akwai kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, akwai littattafai cikin sauƙi, har tsarin uniform ɗin da aka shigo da shi da ciyarwar nan da ake na tatsotse ba ƙaramin tasiri yayi ba akan zuwan 'ya'yan talaka makarantun boko.
Mm. Na'am. Mm. Da koyo. Na'am baba. Mm. Na'am. Mm. Wajen. Na'am.
Amma ka je ka tarar da makarantunmu waɗansu in wato a zama a ɗaura awaki ma a wurin, wani ba zai iya ɗaura awakinsa ba a wurin, ko a ɗaura shanu a wurin, ba za su ɗauru ba saboda lalacewar gine-ginen wurin.
Mm. Mm. Ba za su ɗauru ba. Mm. Na'am.
Kwanan nan wani rahoto da aka yi a wani ƙauye a nan arewacin Kano cewa aka yi ƙadangaru har da macizai suna zubowa daga silin, daga rufin ajujuwa.
Eh. Na'am. Na'am. Mm. Ya salam.
To ya za a yi a ce a irin wani yanayi a karatu?
Ba zai yiwu ba, karatu ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. To muddin ko ba a karatu, duk yawa yawan irin wannan yara da ba sa zuwa makaranta su ne suke rikidewa su hau titi su fara shaye-shaye, sannan su zama 'yan daba.
Mm. Mm. Na'am.
Su ma haifuwarsu aka yi, iyayen so suke zama mutanen kirki.
Mm. Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Amma yanayin da aka mai da ƙasa, sai wane da wane ne zai iya kwasa kuɗi ya je kai ɗansa ƙasar waje.
Mm. Na'am.
In a cikin gidan ne ma makarantu da suka amsa sunansu su 'ya'yan wane da wane su suke da kuɗi na gwamnati ko oho.
Na'am baba. Mm.
To a gaskiya in dai aka ci gaba da haka, to wallahi sai dai mu ta zama a haka.
Na'am.
Sannan 'yan siyasa su daina yadda suna yin bajet da 'yan jagaliya a tafiyarsu.
Mm. Na'am. Mm.
'Yan jagaliyar da sai an ware musu kuɗin kayan maye, an ware musu kuɗin sayan takobi da adda da gariyo da bisalami da tsitaka da menene da abubuwan da suke amfani da shi wajen cutar da kansu.
Gaskiya ne baba. Mm. Gaskiya ne. Cutar da al'umma, na'am.
To lalle shi ma wannan sai an tsaye da shi. In dai 'yan siyasa daga sai suke suna so a kawo tsaro a Kano, to sai sun daina amfani da 'yan jagaliya da 'yan banga da 'yan daba a tafiyarsu.
Mm. Mm. Na'am baba. Mm. Allah ya kawo mana sauƙi baba.
Amin.
Baba, nan kuma shugaban ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta gana da attajirin ɗan kasuwar ƙasar Najeriya Aliko Dangote a birnin Dar es Salaam domin tattauna batutuwa daban-daban na bunƙasa tattalin arziki da zuba jari. Daga cikin manyan batutuwan da suka tattauna akwai shiri na gina matatan mai ta yankin gabashin Afirka da Habasha mai darajar dala biliyan 17. Rahotanni sun nuna cewa aikin zai taimaka wajen ƙarfafa samar da makamashi, bunƙasa masana'antu da kuma ƙara haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen yankuna.
Gaskiya ne, wannan ba ƙaramin taimako za a kai wannan yankuna masu fama da talauci ba.
Mm.
Duk da Allah ya taimake su suna jajirtattun shugabanni masu zuciya, masu aƙida, wanda yanzu ɗan Najeriya sai ya tafi Kampala ya je karatu ya dawo yana tunƙaho ya karatu mai kyau, mai digiri mai inganci a ƙasar Uganda.
Mm. Na'am. Mai kyau. Mm. To.
Saɓanin ma ya zauna a ƙasar sa yi.
Mm.
Saboda me? Saboda ƙasashensu ba su da man fetur, ba su da ma'adinai, ba su da abubuwa da yawa da Allah ya ba Najeriya, amma suna da jajircewa cewa za su yi abu ƙwaƙƙwara wanda sauran ƙasashen duniya ma za su zo su kawo kuɗi su saya su amfana.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Amfana.
Da aka kai musu wannan matatan man fetur ba ƙaramin zuba jari ba ne mai girman gaske wanda zai taimaka waɗannan ƙasashe na Uganda da Tanzania da Kenya har ma da maƙotansu irin su Rwanda, ga kuma ita kanta Habasha wato Ethiopia wadda tana kusa da su.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Zai taimaka sosai, kuma wannan babbar dama ce ga shi Aliko Dangote ya ƙara baza capacity ɗinsa, ya nuna cewa lallai a ƙarfinsa ya wuce ƙasarsa ta haihuwa wato Najeriya, ko ina ma zai iya zuwa ya ci gaba da zuba jari yana kuma samun kyakkyawar riba.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kuma ya nuna Dangote ya tsallake duk waɗansu siratsi da dukkan waɗansu tarnaƙi da aka riƙa sa masa a masana'antar man fetur ta Najeriya.
Na'am baba. Mm. Tana ji.
Yanzu har ya shiga hayyacinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa, ya samu natsuwar da zai iya fita ma, wato nan ya tabbata kenan na gida.
Mm. Mm. Ya gida.
Bari kuma mu tafi ƙasashen waje a mai kyakkyawan wakilci.
Mm. Na'am baba.
Wannan dama ce sosai ga Najeriya ta ci gaba da riƙe kambunta na babbar ƙasa a Afirka mai arziki, mai yawan mutane kuma mai kamala kamar yadda muke a da.
Mm. Na'am. Mm. Na'am baba. Baba, nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana shirin ƙaddamar da gidan rediyo na musamman domin koyar da manya da kuma masu karatun bai ɗaya ilimi a faɗin wato ƙasar nan ta Najeriya. Daraktan ilimi da ci gaba na hukumar yaƙi da jahilci da ilimin manya ta ƙasa da Dr. John Ede ne bayyana hakan yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na nan a babban birnin na tarayya Abuja. Ede ya ce ministan ilimi Tunji Alausa ya amince da shirin a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na faɗaɗa damar ilimi na musamman ga mutane da ke yankunan karkara da waɗanda ba sa samun damar zuwa makaranta.
To, Duk wani yanayi da za a yi domin ilimi ya kai ga kowa ga kowa abu ne abun ayaba a kuma karɓe shi da hannu biyu.
Gaskiya ne. Biyu.
Sai dai yawanci abin da ke faruwa a Najeriya, Abubakar, za a fara abu da kyau da farko, amma sannan a hankali sai a daina sakin kuɗin da ya kamata.
Na'am baba. Sai ka ji.
Kaga yanzu kamar wannan gidan rediyo da za a kafa, kar kai tunanin cewa za ka yi shi don ka samu wata riba.
Na'am. Eh.
Ribar ka ita ce mutane su samu ilimi, ita ce ribar, amma ba ribar samun a kwabo da naira da dala ba.
Gaskiya ne wannan. Zai haka. Kuɗi. Na'am.
Yauwa, in har aka ce a dalilin a faɗakar da mutane, a ilmantar da su, kuma su samu wayewa kai, su samu ilimi irin na zamani da na addini, to kaga in aka samu wannan, to an samu ribar da ake nema.
Na'am. Na'am baba.
Da haka muna fata an kafa wannan gidan rediyo za a samu ƙwararrun mutane waɗanda suka iya koyarwa, saboda wannan gidan rediyo na musamman ne. Ba wai kawai irinmu ne da za mu shiga mu ɗauki microphone mai magana ba, a'a, ana buƙatar waɗanda suna da gogewa ta koyarwa da kuma koyarwa cikin tsanaki da haƙuri da waɗanda suke koyawa.
Gaskiya ne wannan. Ai haka. Na'am. Haƙuri. Na'am baba.
To su ya kamata a ba wannan dama su gudanar da wannan aiki, su kuma 'yan Najeriya a ba su damar da za su ci gajiyar wannan al'amari, ya zama na ilimi kuma ya faɗaɗa.
Na'am. Baba, hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasar Najeriya NCDC ta tsaurara sa ido kan cutar Ebola bayan sake ɓullar cutar a ƙasashen Congo da Uganda. Hukumar ta bayyana cewa ta ɗauki matakan shiri domin hana shigowar cutar cikin ƙasar Najeriya, ciki har da ƙarfafa bincike a filayen jiragen sama da sauran mashiga na ƙasar Najeriya. NDC ta kuma buƙaci 'yan ƙasa da su kiyaye tsafta, su wato riƙa wanke hannu akai-akai tare da kai rahoto duk wani mutum da ke nuna alamun cuta a jikinsa domin daƙile yaɗuwarta.
To alhamdulillahi dai ita wannan cuta ta Ebola Allah ya kiyaye Najeriya tsawon shekaru, duk ɓullarta da ake tana tsayawa ne a can yankin Afirka ta tsakiya, wato yankin su Congo da sauransu, a nan tafi kamari.
Tsakiya. To.
Kuma dama ko a wancan karan ma abin da yasa aka yi fargaba za ta iya shigowa ƙasar nan, saboda ya shafi mutane da suke cin namun daji, ma'ana da ake kira bushmeat.
Shigowa. To. Bushmeat, na'am.
Yauwa, yawanci kaga matafiya daga Kano zuwa Abuja za su ga wurare can ka wuce kana tsakiyar jihar Kaduna kafin ka kai Abuja, za ga wurare da ake ta bankare irin waɗannan su biri ne, su menene, duk dai namun daji irin waɗannan.
Na'am, na'am. Na'am.
To kaga aka yi ta gudun cinsu a wannan lokaci saboda ana ganin cewa ta nan ne za a samu wannan cuta ta Ebola.
Na'am baba. Na'am baba.
To amma kar mu manta mu ma muna da mafarauta a cikin gida waɗanda suna zuwa dazuzzuka, duk da yanzu rashin tsaro ya sa a rage zuwa farauta dazuzzukan, amma in an je ana haɗuwa da irin wannan namun daji, ana kuma kamo su, ana kuma amfani da su a ci.
Gaskiya ne. Farauta. A ci.
To kaga dole ne a kiyaye a duk matakan da ya kamata a ɗauka a tsawon lokaci.
To. Na'am.
Dama ana amfani da su a sassan ƙasar nan, a kuma a cikin gidaje a tabbatar da tsafta, saboda ɓeraye da gafiyoyi suna cikin masu haddasa irin wannan cututtuka.
Gaskiya ne. Na'am. Cututtuka.
To dai Allah ya kare al'umma a duk inda suke a duniya.
Amin baba.
Allah ya tsaida cutar a can, su ma kuma Allah ya musu maganinta. Mu kuma Allah ya hana ta tsallakowa ta taho inda muke.
Amin summa amin. Amin summa amin baba. Baba, a nan kuma ƙungiyar 'yan jaridu a nan jihar Kano ta yi kira ga gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma a yankuna kan iyaka da jihar Katsina. Ƙungiyar 'yan jaridun ta Kano ta Arewa, Kano North Media Forum, ta bayyana matuƙar damuwa da ainihin kan yadda hararen 'yan bindiga ke karuwa a wasu ƙananan hukumomin yanki na Kano ta Arewa da ke maƙwabtaka da jihar Katsina, lamarin da ke ci gaba da barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma.
Gaskiya ne, ka san a nan ƙasar Gwarzo an samu hari da aka kawo har aka tafi da shanu, kuma aka yi harbin kan mai uwa da wabi, wanda rahotanni sun karaɗe ƙasar nan gabaki ɗaya.
Na'am. Ya salam. Na'am.
Har mai garin yankin ma an tattauna da shi, ya faɗi yadda suke neman ƙarin jami'an tsaro da za su je su kai musu ɗauki a wannan yanki da aka samu a wannan faruwar al'amari.
Tsaro. Na'am. Ibtila'i. Na'am.
Kafin nan kuma a ƙaramar hukumar Tsanyawa a 'yan Kamaye shi ma an samu rahoton shigowar masu bindiga daga garin Rimaye na jihar Katsina.
Na'am baba. Na'am.
Duk dai waɗannan wurare suna kan iyaka ne. Kaga ita Gwarzo akwai yankunanta da ita da Ƙaraye da suke da kan iyaka.
To.
Ka kamar garin Meniƙa, tashar Gajere a ƙasar Gwarzo.
Na'am. Ƙasar na'am.
Wata 'yar gada kawai da ta raba rarrafi haka da ya raba gonaki shine tsakanin Kano da Katsina.
Gonaki, to. Da Katsina, na'am.
Kana tsallaka wannan gada za ka shiga yankin Musawa, za ka shiga wani yanki da ake kira Gyartagen Taɓanni.
To ka shigo. Na'am.
A yankin ƙaramar hukumar Musawa.
Na'am baba.
To kaga ga mu ga Katsina kenan.
Gaskiya ne.
Haka a ɓangaren Tsanyawa nan ma gashi, haka ɓangaren Makoda nan ma duk muna da kan iyaka da Katsina.
Na'am. Katsina.
Sannan kuma kowa ya san me ke faruwa a jihar Katsina na sulhu da ake yi tsakanin su wannan 'yan bindiga da ƙananan hukumomi.
Bindiga.
To ko a can ɗin akwai ɓullar sabbin ƙungiyoyi da suke ganin ba a sulhu da su ba, da haka su ba su yadda su aje makamai ba.
Na'am baba.
To kuma waɗanda aka yi sulhun da su, tunda sun saba tsawon shekaru sana'ar su kenan, su karɓi su tara mutane su cinikin su kamar tumaki, su karɓi kuɗi, sannan su karɓi ƙwaya su sha, su sai babura su menene.
Na'am baba. Ya salam.
To ba daina za su yi a ta daɗin rai ba. Da haka sai suka fantsama suke kawo wa jihar Kano hari ta ɓangaren arewacin Kano.
Gaskiya ne.
To lalle ya kamata a tashi tsaye a kamar yadda ita wannan ƙungiya ta Arewa a Kano ta Arewa Media Forum da sauran kungiyoyi daban-daban, har zanga-zanga ma an yi a ƙasar Gwarzo akan wannan abin da ya faru.
Na'am. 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 Lamari.
Da haka muna fata a gwamnati za ta ɗauki mataki, dama tana ɗauka, to ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa wannan al'amari bai mamaye yankunanmu da muke kan iyaka da jihar Katsina ba. Daga nan ne in abun ya tabbata ba a daƙile shi ba, to zai iya shigowa kuma waɗansu sassa na Kano.
Na'am baba. Sai kuma ka ga gaskiya ne baba.
Wanda Allah muna addu'a Allah ya kare wannan faruwar wannan al'amari. Su ma inda ake yi ɗin kullum addu'a muke musu, Allah ya yi musu.
Amin summa amin. Amin ya hayyu ya qayyum baba.